Masha Allahu, nan wato wata 'yar gwagwarmaya ce kuma wato za a iya cewa wadda ta taimaka ma wato sojoji wajen yaɗa wato manufofinsu na kirki lokacin da suka kifar da gwamnatin Bazoum. An yi ittifaƙin cewa dai wannan mata da kuke gani, wato Janar Tiani Abdurrahmani ya karrama ta a yau na tayo, wato za a iya cewa ta yi matuƙar ƙoƙari a daidai gaɓar da wato sojojin suke neman wato kifar da gwamnatin Bazoum, ko kuma lokacin suka kifar da gwamnatin Bazoum ake masu mummunar fahimta. To sai dai za a iya cewa ita wannan baiwar Allah 'yar ƙungiyar wato kare haƙƙin bil'adama ce da kuma wato take da matuƙar wato ƙarfin faɗa a ji da za a iya cewa dai tana da ƙoƙari ta yaɗa wato labarai a sashen wato Faransanci da kuma wato abin da ya shafi cikin gida da kuma waje da wasu sauran ƙasashen Afirka, wato a lokacin take wayar mutane da wato kai game da wannan juyin mulki. Ta dai tallafa ma wato sojojin ƙwarai da gaske a yayin da suke neman taimako ko kuma a fahimce su. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Janar Tiani Abdurrahmani a yau ya karrama ta da award da kuma certificate na girmamawa a sakamakon irin gudunmawa da ta ba su wato a lokacin da suke neman taimako. Wannan dai za a iya cewa ziyara ce ta musamman da ta kawo a jamhuriyar Nijar ɗin kuma fadar gwamnatin wato ta Nijar. Janar Tiani Abdurrahmani dai da makarrabansa, musamman ma ministocin tsaro da sauransu, da kuma wato ministan harkokin waje na Nijar ɗin, a gaba ɗaya dai a yau an karrama ta, kuma ana ganin cewa hakan wani abu ne za a iya cewa kamar yaba kyauta tukwici, kasancewar za a iya cewa tana ɗaya daga cikin wanda suka ba wa sojojin gudunmawa na Nijar wajen wato yaɗa wannan juyin mulki ta hanyar wato ɓangarorin da ba sa jin Hausa ko kuma suke jin Faransanci da sauransu.